A gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da ɗan saƙon Associate Professor Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo zuwa ga 'yan kasuwa, musamman a 'yan waɗannan kwanakin da suka ƙara tashin kayayyaki bayan an tafi zanga-zanga, kawai sai suka ƙarawa kayayyaki kuɗi ba gaira ba dalili. Wanda wannan ya faru a jihar Kano, mun kuma gabatar muku da wato ko martanin gwamnatin jihar Kano ɗin, inda mataimakin gwamna kan harkokin kasuwanci a ya ainihin wato ko fito fili ya nuna matakin da za su ɗauka shine za su hukunta waɗanda suke yin wannan ƙari tare da sanya price control a cikin kasuwanni, wanda ana sa rai hakan zai sa ya fantsama ya kai ga sauran ƙasashe a wato jihohi na faɗin ƙasar, wanda muna ji insha Allah inda aka yi haka, in Allah ya da za a kawo ƙarshen matsalar hauhawar kayayyakin masarufi da matsananciyar tsada da ake fama da ita. Gwamnatin jihar Kano ta yi taka rawar gani a nan, ta cancanci a yaba mata. Gwamna ya nuna rashin jin daɗin sa ƙarara da rashin goyon bayan wannan hali na ha'ula'i da ake ƙara neman a ƙara jefa al'umma a ciki. Fulawar da ake sayarwa akan kuɗi ₦63,000 ko da huɗu an mai da ita ₦84,000 saboda son zuciya, ƙarin ₦20,000 take ana. Ba shakka wannan musiba ce. Dr. Muhammadu Sani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya musu nasiha ta gyara kayanka. Nasiha ce mai ratsa zuciya, nasiha ce da ya kamata ku tausaya wa 'yan kasuwa, ku ji kansu, ku cece su, ku isa musu da wannan sako na malam. Domin kuwa ba na ji akwai wani ɗan kasuwa in dai ba zuciyarsa ta ƙeƙashe ta bushe hatta kai ga yayi nesa da addininsa ba da zai ji wannan nasiha ba tare da ya ɗauka ba. Kai ba ma ɗan kasuwa ba, dukkan wani mai imani idan ya ji waɗannan nasihohi na malam zai ji sauƙi a zuciyarsa, zai ji ya ƙara imani, zai rage zafin da yake ɗauka wajen dole sai ya samu kuɗi ko ta wani hali. Nasiha ce mai matuƙar tsada, ina kwaɗaitar da mu da mu kalle ta daga farko har ƙarshe. Mu saurare ta, za ta ƙara mana imani. Jigon wannan huɗuba ta malam shine idan aka samu jin ƙai da tausayin juna da sauƙaƙawa juna tsakanin mai siye da siyarwa da mai ba da bashi da wanda ake bawa bashi, to rahamar Allah da albarkarsa da sauƙinsa da sassaucinsa za su sauko a cikin al'umma. Amma idan al'umma ta tsanantawa juna, ta daina tausayawa juna, mai siya ba zai ji tausayin mai siyarwa ba, mai siyarwa ba zai ji kan mai siya ba, mai ba da bashi baya tausayin mai karɓa, wanda zai karɓi bashi, wanda zai biya bashi baya tausayawa wanda ya bashi bashi. Muka zama haka, to ba shakka musibu za su yi ta hawa, bala'i zai ta girmama. Allah ya saka malam da alkhairi. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da malam domin waƙa a bakin mai ta tafi daɗi.
Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, hakika dukkanmu mun san irin halin da al'umma take ciki a wannan ƙasa tamu, da irin wahalhalu da ake shiga, da yunwa da take dinkarar jama'a masu ɗimbin yawa a wannan ƙasa tamu, saboda taɓarɓarewar tattalin arziki da lalacewar sha'anin mulki da kuma ainihin tashi da hauhawan farashin kayan abinci. Babu shakka ana cikin wani hali wanda yake mawuyaci, wanda yana ɗaya daga cikin musibu da Allah subhanahu wata'ala yake jarrabar bayansa da su, domin ya tantance daga cikin bayansa wane ne zai yi haƙuri, wane ne zai tsaya akan iyakokinsa, wannan jarraba ba za ta sa ya sauka daga kan hanyar Allah ba, wane ne wanda zai kiyaye shari'ar Allah a cikin irin wannan yanayi, wane ne kuma wanda zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da tuba da listighfari da neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, wane ne kuma zai juya baya ya yi ƙalubalanci ƙaddarar Ubangiji subhanahu wata'ala da zaluncinsa da ɗagawarsa da ƙetare iyaka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i, za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar dukiya da ta rayuka da kayan abinci da kuma kayan amfanin gona. Allah ya ce wa bashiris sabiri, da kayi wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce mu duka na Allah ne, halittarsa ne, bayansa ne, mulkinsa ne, kuma mu masu komawa ne zuwa gare shi. Allah ce waɗannan suna da yabo bayan yabo daga Ubangijinsu, suna da wata rahama ta musamman. Allah ce waɗannan su ne masu samun shiriya. ‘Yan uwa musulmi, mu sani wajibi ne akan musulmi da zai tsinci kansa a cikin irin wannan yanayi Ya koma ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin tuba da neman gafarar Ubangiji da roƙon Allah subhanahu wata'ala da mai da al'amari zuwa gare shi. Sannan ya junanmu ya kasance akwai tausaya wa juna, akwai nuna ƙaunar juna, akwai taimakawa juna ta hanyar ciyar da miskinai da yayewa waɗanda suke cikin damuwa irin damuwarsu, da biya wa masu buƙata irin buƙatarsu, da ainihin kawar da zalunci daga wanda aka zalunta. Wajibi ne 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala game da kasuwancinsu da Allah subhanahu wata'ala ya danka a hannunsu, su sani cewa abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na dukiya ajiya ce ya ba su, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dokoki akan wannan dukiya ya danka ta a hannunsu domin su zama sanadiyar taimakawa 'yan uwansu. Wanda duk ya kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala cikin dukiyar da Allah ya bashi, ya yi sadaka, ya kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata masa, to babu shakka yana da lada gwaggwaba a gurin Ubangijinsa, zai samu matsayi babba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kuma babu shakka abin da yake gurin Allah subhanahu wata'ala shine mafi alkhairi kuma shine mai wanzuwa. Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa dukkan wani ɗan kasuwa da dukkan wani wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, yayin da zai kyautata da dukiyarsa ko dai wajen kasuwancinsa ko kuma wajen mu'amalarsa da mutane, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai kyautata masa gwargwadon irin yadda ya kyautata. Babu shakka nassoshi da dama na Alƙur'ani da sunna sun nuna cewa sakamako yana zama daidai da irin aiki. Aljaza'u min jinsil amal, irin aikinka irin sakamakonka. Allah yana cewa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, shin kyautatawa tana da wani sakamako ba kyautatawa ba? Don haka duk wanda zai kyautata, Allah zai kyautata masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yaye wa mumini wata damuwa, shi ma Allah zai yaye masa damuwarsa ta ranar alkiyama, ta duniya da ta lahira. Haka nan wanda ya suturta musulmi, shi ma Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin matsuwa, shi ma Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Annabi ya ce Allah yana tare da bawa da yake taimakon ɗan uwansa, kuma Allah yana tare da bawa matuƙar bawa ya kasance cikin taimakon ɗan uwansa. Wannan hadisi ne sahihi wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito shi daga ainihin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yuslimuhu, ba zai banzatar da shi ba ko ya mika shi ga abokan gaba. Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Annabi ya ce duk wanda ya kasance cikin neman biyan buƙatar ɗan uwansa, shi ma Allah zai kasance cikin buƙatarsa. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyamah. Wanda duk zai yaye wa mumini wani ta damuwa, to shi ma fa Allah zai yaye masa damuwarsa a ranar gobe kiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Wanda ya sitirta musulmi ya rufa masa asiri, to shi ma haka Allah zai rufa masa asirinsa ranar gobe kiyama. Don haka duk ɗan kasuwar da zai kyautata ya yi irin waɗannan ayyukan, to haka Allah subhanahu wata'ala zai fuskance shi da sakamako irin wannan. Haka nan abu na biyu, zai kuɓuta daga damuwa ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man sarrahu an yunajjiyahu Allah yawm al-qiyamati min kurabi yawm al-qiyamati falyunaffis an mu'sirin aw yada alayhi. Wanda duk zai faranta masa rai, Allah ya kuɓutar da shi daga bakin cikin ranar gobe kiyama, to ainihin ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin matsatsi, ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin takuruwa, ko kuma ya yafe masa idan yana bin sa bashi. To wannan sababi ne da zai sa Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama ya kuɓutar da shi shi ba daga cikin damuwar wannan rana.
Abu na uku, zai samu shiga cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Ya tabbata a cikin Al-Mu'jamul Kabir da Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani da kyakkyawar da ingantacciyar salsala daga Abu Qatada da Jabir dan Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace: Man sarrahu an yunajjiyahu Allah min kurabi yawm al-qiyamati wa an yuzillahu tahta arshihi falyunzir mu'siran. Wanda duk zai faranta masa raina na gobe kiyama, Allah subhanahu wata'ala ya tserar da shi daga damuwa kuma ya sa shi a cikin inuwa al'arshi, to ya saurara ma wanda yake cikin matsatsi. Abu na huɗu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan daga cikin mafi kyawawan ayyuka a gurinsa, mafi ayyukan da Allah ya fi so, kuma mutumin da Allah ya fi so a gurinsa. Hadisi ya tabbata cikin Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani da sanadi kyakkyawa daga Umar dan Khattab, Allah ya yarda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: afdalul a'mali idkhalus sururi ala almu'min. Aikin da yafi kowanne shine shigar da farin ciki a zuciyar mumini. Ka sauta auratahu aw ashba'ta jaw'atahu aw qadaita hajatahu, ko dai ka ainihin tufatar da al'aurarsa, ko kuma ka ciyar da shi ya ƙoshi, ko kuma ka biya masa buƙatarsa. Hakanan Tabarani ya fitar a cikin littafinsa Al-Awsat da kuma littafinsa Al-Mu'jamul Kabir da kyakkyawar salsala ko da salsala wacce take mai kyau daga Abdullahi dan Umar, yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambaye shi, wane mutum ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so cikin mutane, sannan wani aiki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Mutumin da Allah ya fi so shine mutumin da ya fi amfanar mutane. Sannan wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslim takshifu anhu kurbatan aw taqdi anhu daynan aw tatrudu anhu shu'an, wala an amshi ma akhin fi hajatin ahabbu ilayya min a'takifa fi hadha almasjid, yani masjid almadinati, shahran. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace aikin da Allah ya fi so shine mutum ya shigar da farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwansa musulmi, ya yaye masa wata damuwarsa, ko ya biya masa wani bashinsa, ko kuma ya yi masa maganin wata yunwa da ta dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa in tashi in yi tattaki dan biyan buƙatar wani ɗan uwana ya fi soyuwa gare ni sama da in yi itikafi a wannan masallacin, yana nufin masallacinsa na Madina, itikafin wata guda. Annabi ya ce wa man kazama ghaizahu, wanda duk ya haɗe fushinsa, ya gintse fushinsa, wanda da zai iya ya ɗauki fansa da ya ɗauka. Annabi ya ce mala Allahu qalbahu ridan, sai Allah ya cika zuciyarsa da yarda. Wa man masha ma'a akhihi fi hajatin hatta yaqdiyaha lahu thabbata Allahu qadamayhi yawma tazulu al-aqdam. Nabi ya ce wanda ya tashi yayi tattaki saboda buƙatar ɗan uwansa ta biya, to Allah zai tabbatar da digadigansa ranar da digadigai suke zamewa. Haka nan abu na biyar, mutum zai samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala yayin da ya kasance mai tausaya wa ‘yan uwansa, to shi ma Allah zai tausaya masa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Ibn Majah daga Jabir dan Abdullah yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: rahimallahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah ya ji kan bawan da idan ya sayar, wato idan ya zai saya zai zama mai sauƙin kai, haka nan idan zai sayar zai zama mai sauƙin kai, idan zai sayar zai zama mai sauƙin kai, in zai saya zai zama mai sauƙi, haka nan idan zai biya bashi yakan zama mai sauƙi. Saboda haka shi ma Allah subhanahu wata'ala zai ji kansa ranar gobe kiyama. Haka nan Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da hadisi da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi, Allah mai rahama mai tausayi shi ma zai tausaya musu. Annabi yace ku tausaya ma waɗanda ke bayan ƙasa, Sai wanda ke sama shine Allah ya tausaya muku. Abu na shida, bawa zai samu gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda shine abinda ƙololuwar abinda bawa yake so ya samu, gafarar Allah da yardarsa. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi da kyakkyawar salsala daga Jabir dan Abdullah, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ghafara Allahu ar-rajula kana sahlan idza ba'a, samhan idza ishtara, sahlan idza ishtara, sahlan idza iqtada. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa bawan da idan zai sayar, zai sayar da sauƙi, haka nan wajen saya zai zama mai sauƙin kai, haka nan wajen biyan bashi zai zama mai sauƙin kai. Haka nan ya tabbata a wajen Imam Ahmad da kyakkyawa da ingantacciyar salsala daga Abdullahi dan Amr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: irhamu turhamu, ku tausaya a tausaya muku, waghfiru tughfaru, ku yi gafara kuma a yi muku. Abu na bakwai, bawa zai samu sassauci da sauƙaƙawa daga Allah subhanahu wata'ala. Imam Ahmad ya fitar da hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ismah yusmah laka, ka sassauta, ka sawwaka, kai ma sai Allah ya sawwaka maka, ka sassauta, kai ma sai Allah ya sassauta maka. Abu na takwas, zaka samu shiga aljanna yayin da ka kasance mai sauƙaƙawa wajen cinikinka da kasuwancinka. Imam Ahmad da Nasa'i sun fitar da hadisi da kyakkyawar salsala daga Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allah ya shigar da mutum aljanna saboda ya kasance wajen saye da sayarwarsa mai sauƙi ne, wajen karɓar bashi da biyan bashinsa mai sauƙi ne. Allah ya shigar da shi aljanna a dalilin wannan. Saboda haka bayan Allah, 'yan kasuwa, mu sani abinda Allah subhanahu wata'ala ya sanya a hannunmu ajiya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, kuma duk ɗan kasuwan da ya zanto a harkar kasuwancinsa bai sa tsoron Allah da tausayin talaka ba, to babu shakka ba zai samu kuɓuta a ranar gobe kiyama ba. Sannan abin da yake hannunsa ba zai samu kuɓuta ba, ko dai ya rasa abin da yake hannunsa wata rana ya dawo babu komai tare da shi, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire albarkar da take ciki. Ana son ka kyautata domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashe ka a cikin mutanen ƙwarai ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna cewa dukkan mutumin da ya kasance cikin harkar kasuwancinsa baya kyautatawa, baya tsoron Allah, to za a tashe shi a ƙarƙashin tutar fajirai ranar gobe kiyama. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da Imam Darimi da Ibn Majah da Ibn Hibban daga Rifa'at al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mun fita tare wata rana za mu je sallah, sai ya ga mutane a kasuwa suna ta ainihin ciniki, suna ta saye da sayarwa. Sai ya kirawo su ya ce: ya ma'asharar tujjari, ya ku taron 'yan kasuwa. Fastajabu li rasulillah, duk suka ansa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ɗago kawunansu suka dube shi da idanuwansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su: inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran illa man ittaqa Allah wa barra wa sadaqa. ‘Yan kasuwa za a tashe su a ranar gobe kiyama fajirai, wato a ƙarƙashin tutar fajirai, sai dai wanda ya kiyaye dokar Allah a kasuwancinsa, ya kuma kyautata, kuma ya zanto mai gaskiya. Saboda haka wanda duk bai samu waɗannan sharuɗa ba cikin harkar kasuwancinsa, to ranar gobe kiyama zai tashi a ƙarƙashin tutar fajirai. Don haka ya kai ɗan uwana attajiri, ka sani cewa albarkar dukiyarka ba za ta samu ba har sai ya kasance ka tsaya tsayin daka, ka kiyaye dukkan abin da yake wajibinka, musamman game da ‘yan uwanka mabukata, ta hanyar kyautata musu da fitar da haƙƙin da yake kanka. In ba haka ba, abin da kake tare da shi wata rana zai gushe ko kuma albarkarsa ta gushe. Hadisi ya tabbata cikin Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Amr yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inna lillahi inda aqwamin ni'aman aqarraha indahum ma kanu fi hawa'ij almuslimin ma lam yamalluhum, fa idza mallawhum naqalaha ila ghayrihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Akwai wasu mutane da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ni'imominsa a wajensu, ya ajiye ni'imominsa a hannunsu, zai bar musu ita matuƙar ba su ƙosa wajen kyautata wa ‘'yan uwansu ba. Zai bar dukiyar a hannunsu matuƙar ba su ƙosa wajen kyautata wa ‘'yan uwansu ba. Yayin da za su ƙosa, sai Allah ya ɗauke ta daga wajensu ya maida ta ga waninsu. Haka nan Ibnu Abi Duniya da Tabarani sun fitar da hadisi da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Amr dai yake cewa inna lillahi, annabi yake cewa inna lillahi aqwaman ikhtassahumullahu bin ni'ami limanafi'il ibadi. Allah subhanahu wata'ala ya keɓance wasu mutane da ni'imominsa, wato dukiya, domin su amfanar da bayinsa. Yuqirruhum fiha ma bazaluha, Allah zai basu da wannan dukiyar matuƙar za su ɗauka su bayar dan Allah, ko za su yi ainihin kyautata a cikin dukiyarsu. Fa'iza mana'uha, idan suka hana wannan dukiya tasu, naza'aha minhum, sai Allah ya ƙwace dukiyar daga hannunsu, fa hawwalaha ila ghairihim, ya maida ta zuwa wasu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa bayinsa ni'imar sani domin su kasance su ne sanadiyya na taimakawa bayinsa. Cikin nasihar da ainihin ‘yan uwan Ƙaruna suka yi masa, sun gaya masa cewa ya kyautata wa mutane cikin dukiyar da Allah ya bashi, wa ahsin kama ahsana Allahu ilai wa la tabghi al-fasada fil ard innahu la yuhibbul mufsidin. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kada ka yi barna a bayan ƙasa, Allah fa baya son mabarnata. Hadisi ya tabbata a cikin Mu'jamut Tabarani al-Kabir da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min 'abdin an'ama Allahu alaihi ni'matan fa an'ama Allahu alaihi ni'matan fa asbaghaha alaihi thumma ja'ala min hawa'ij an-nas ilayhi thumma ja'ala min hawa'ij an-nas ilayhi fatabarram faqad 'arrada tilka an-ni'am liz-zawal. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace babu wani bawa da Allah subhanahu wata'ala zai sanya wata ni'ima a hannunsa ya cika masa wannan ni'imar, sannan ya sanya bukatun mutane zuwa gare shi, amma ya riƙa jin damuwa. To sai Allah yake cewa faqad arrada tilka an-ni'ama liz-zawal, haƙiƙa ya bijirar da wannan ni'ima tashi zuwa ga gushewa, wato zai yi sanadiyar gushewar wannan ni'ima daga wajensa. Don haka ku sani ya ku bayan Allah, musamman attajirai a cikinmu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya cire tausayi a cikin zuciyarsa, haƙiƙa wannan alama ce daga cikin alamomin tsiyacewa ta ranar gobe kiyama. Alamar tsiyacewa a alƙiyama shine a nan duniya Allah ya cire tausayi a cikin zuciyar bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunza'ur rahma illa min shaqiyyin, ba wanda ake cirewa tausayi a zuciyarsa sai wanda yake shaqiyyi, wato wanda yake matsiyacin lahira. Wannan hadisi ne kyakkyawa, Abu Dawud ya fitar da shi da Tirmidhi da Ibn Hibban. Saboda haka mu kasance masu tausayi cikin mu'amalarmu. Ana ta kuka da 'yan kasuwa manyansu da ƙanana akan yadda suke ta ɗaga wato farashin kayayyaki ba gaira ba dalili. A da can ana ga da uzuri wajen ka ƙara kuɗin kayanka saboda dalar da kake siyo kayan ta hau. To yanzu dalar tana nan a yadda take, ba wai ƙara hawa ta fiye da yadda ake zato ba. Amma yanzu nan za ka buɗe shago da yamma ta yi kuma a zo a samu ka ƙara wani maɗuɗin kuɗi a kansa. Babu shakka mu sani duk yawan kuɗi idan Allah ya cire albarka a cikinsa to ba zai amfane ka ba duniya da lahira. Duk ƙanƙantar kuɗi, duk ƙanƙantar riba, idan Allah ya albarkace ta to wannan ita ce za ka ga amfaninta duniya kuma za ka ga amfaninta a lahira. Saboda haka duk abin da za ka tara duk yawansa a nan duniya ne za ka barsa. Abin da ka yi na kyautatawa a cikin wannan dukiyar da shi ne za ka yi guzurin zuwa lahira ranar gobe kiyama. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai cece ka ne da wannan ayyuka da kai na alheri. Don haka 'yan kasuwanmu musulmi waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da ranar tsayuwarsu ga Allah, gaban Allah subhanahu wata'ala, su ji tsoron Allah, su kyautata lamarin dukiya da Allah ya sanya a hannunsu. Dukiya a hannun mumini aro ce, aro ne Allah subhanahu wata'ala ya baka, ko gadi ne Ubangiji ya sa ka kai. Saboda haka idan ka kyautata ka ga kyakkyawan sakamako. Annabi yana cewa ni'mal malu salih lirrajul salih, ma dalla da dukiya ta ƙwarai ta halal a hannun mutum na ƙwarai. Saboda haka ka zama mai kyautatawa a dukiyarka, sai ka tashi a cikin tutar manya-manyan salihan bayi, Ka tashi a cikin tutar annabawa irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, irin su Annabi Ayyub alaihi salam da Allah ya ba su dukiya, irin su Annabi Dawud, irin su Annabi Sulaiman. Ka tashi a cikin bayin Allah na ƙwarai irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Abdurrahman ibn Auf, irin su Uthman ibn Affan, waɗanda sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya musu albishir da aljanna tun a duniya, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka taimaka wa bayin Allah. Saboda haka ka kyautata, ka sani ribar lahira da wadatar lahira ita ce tafi abin da kake fafutuka a nan. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce tafi alkhairi, kuma ita ce mai dawama, ita ce mai manzuwa. Mai hankali ba zai canza abin da yake mafi alkhairi ba ya canza shi da wani abin da yake mafi kaskanci. Babu shakka duniya duk yawan ta kankanuwa ce a gurin Allah. Mata'un qalil, haka Allah ya kira ta, ‘yar ɗan jin daɗi ne ƙanƙani. Saboda haka abin da yake gurin Allah subhanahu wata'ala shi ne ya kamata mumini ya yi tunani. Mu tausaya wa junanmu, mu tausaya wa ‘yan uwanmu, mu zama kamar jiki ɗaya. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana wasici da shi, ce misalin muminai wajen tausayinsu da ƙaunar junansu da taimakawa junansu kamar jiki ɗaya ne. Yayin da wata gaba a jikin ta koka saboda ciwo, duk jiki sai ya tashi da ainihin zazzaɓi da rashin bacci. To haka ya kamata mu kasance kamar gini guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa almu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini da ɗan uwansa mu'mini kamar gini ne da sashinsa yake ƙarfafa sashi. Don haka mu tausaya wa junanmu, ‘yan kasuwa, mu sa Allah a cikin zuciyarmu, mu yi gaskiya, mu kyautata, sai Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci dukiyarmu ta zama mai albarka gare mu a nan duniya da rayuwarmu ta nan duniya da rayuwarmu ta lahira. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.